Wata sabuwa, wata sabuwa daga CNSP. Idukum mubarak alaina wa alaikum. Jama'a, barkanmu da sallah, kowa ya sallah lafiya. Ina ma kowa barka da sallah. Ubangiji Allah maimaita mu ta baɗi, Allah karɓi ibadu da aka yi da addu'o'i. Ubangiji Allah ya sa mu cikin masu rai da lafiya da imani. CNSP ta yi wani babban gidan wuta wa wani gari. An yi wani babban gidan wuta na énergie solaire. Énergie solaire wuta ce wadda ake yi wadda take aiki da hasken rana. Wannan panneau ko kuma wannan technology, farkon mutum a duniya wanda ya fara kirkira shi dan Niger ne, shine ake ce ma Abdulmumin Dove. Sunan jami'ar da aka samu, wata babbar jami'a da ke birnin Yamai ta Niger, Abdulmumin Dove. Shi wannan mutum shine mutum na farko a tarihin duniya wanda ya fara kirkirar énergie solaire. Lokacin mulkin mallaka muke, lokacin Turawan Faransa ke cikin wannan ƙasa, suka nuna cewar wannan abu ba lokacin da za mu yi aiki da shi bane ba, yana cutarwa, ba abu bane wanda zai kawo ci gaba, zai ba da cututtuka da kuma wasu matsaloli a cikin ƙasa. Bayan sun ɗauki bayanai da kuma technology, sun yi rubuta duk yanda ya koya musu yanda ya abun, ya gaggaya musu, ya ba su sirrin komai, sai suka bata aikin, suka ce aikin ba mai yiwuwa bane ba, dan abin zai kawo illa. Bayan wasu shekaru sai aka ga abubuwan technology tana bayyana, tana bayyana, tana bayyana, tana bayyana. Wannan tarihi na wannan bawan Allah sun shafe sa, babu shi. Yau solar, Morocco ma ta shiga gaban mu a wajen solar. Mu da Nijar wanda muke da hasken rana, wanda wannan hasken rana arziki ne ga ƙasar Nijar, arziki ne gare mu, wanda kuma wannan ilimi wanda za a yi amfani da shi don a yi aiki da hasken rana, mu ne 'yan Nijar wanda Allah ya fara ba wani ɗan Nijar baiwa daga cikin baiwa ya fara ƙirƙirar wannan abu, amma wannan abu an shafe tarihinsa. To yanzu fa sai na ta maido da wannan aiki. In har aka mai da hankali da yin énergie solaire, da solar kawai, Nijar za a iya dinga yin wuta, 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 wuta. Duk wutar da ake so za a dinga yin ta, wadda za a wadatar da al'umma, a dinga yin ayyuka na yau da gobe, na yau da gobe, dukkanin garuruwa, ba ƙauyuka ba, hatta burane. In dai za a yi wutar énergie solaire, za ana da hasken rana. Nijar tana da hasken rana, za ta dinga yin aiki da wuta mai amfani da hasken rana wadda duk Nijar za a dinga yin aiki da ita. Wannan aiki ne mai kyau, abu ne wanda ya kamata a ce Nijar ce gaba gaba wajen aiki da solar, don mu ne ke da hasken rana. Ranar da ke da kwai Nijar, za a iya yin wuta da za ta dinga Nijar, za a dinga yin aiki da ita ciki da wajen Nijar. Ko da Turawan sun kiya, sun gama kai da makiya, ko kuma an katse wutar da ke aka bamu daga wata ƙasa makwabciya, za mu yi aiki da wannan wuta ta hasken rana. Ubangiji Allah ƙara kawo ci gaba da kwanciyar hankali mai ɗorewa.